An buƙaci iyaye maza da mata su kula da lafiyan 'ya'yansu, musamman ƙanana, wajen kai su asibiti domin karɓar rigakafi na kariya daga ƙananan cututtuka har ma da manyan cututtukan, musamman ma cutar nan ta shan inna. Wannan kira ya fito ne daga bakin shugaban ƙaramar hukumar Cikun, Injiniya Nuhu Salasi Musa, a lokacin da yake ƙaddamar da allurar rigakafi na wannan zango a unguwar Nasarawa da ke ƙaramar hukumar Cikun a jihar Kaduna. Salasi Musa ya ce rashin kai yara asibiti da kuma kin amsar rigakafi na taka rawa wajen yaduwar cututtuka waɗanda daga ƙarshe yakan haifar da naƙasa ko kuma rasa rai gaba ɗaya.
To dan Allah dan Annabi, ina so in roke ku. Ina so ne sake dawowa Nasarawa akan wani biki daban na farin ciki, ba na maganan polio ba dai ba. Dan Allah ina roke ku. Muna da haƙƙi akan mu. An ba za mu ma ji tsoron gwamnati ba, mu ji tsoron Allah. Ina son sake magana akan mata wanda ba su son zuwa awo. Akwai matsala sosai akan mata ba sa zuwa rigakafi. Ba cikin ba ne kaɗai, duk Kaduna akwai problem ɗin nan. Amma ni ba wani wuri ne ya dame ni ba, ni gidana ne ya dame ni. Yau an samu ci gaba sosai a duniya, musamman a fannin kiwon lafiya. Idan ana zuwa awo, to ko akwai matsala ma da yaron a ciki, da yawa ana iya gyarawa ma kafin haihuwa, ko ba ka ba likita? Idan uwan ma ba ta haihu da kanta ba, ana misali, duk za su sani. Sai a samu sauƙi, irin mace-mace da ake samu na mata wurin haihuwa zai ragu.
Mai girma hakimin Gwagwada, Alhaji Shitu Abdullahi, tare da Dr. Amos Bosan, sakataren lafiya na karamar hukumar Cikun, sun yi bayani akan muhimmancin kula da lafiya na ƙananan yara, musamman ma karɓar rigakafi a daidai wannan lokaci.
Za mu haɗa hannu insha Allah domin a ga an samu nasara. Gaskiya magana, ba wai mata kawai ke da laifi, ke da sakaci ko kuma ke da maza kanmu muna da matsala ƙwarai, domin wasu mazan su ne ba su yarda ko kuma suke umartar iyalansu cewa kar su yarda. Da Allah muna kira, muna roƙo, kamar yadda mai jawabi na gaba ya jawabi, muna roƙo don Allah zuwa na iyaye maza, ku goya mana baya, ku faɗa ma iyalanku mata su ba da yaran su fito da su a musu rigakafi.
Mun zo ne mu roke ku da su babanmu sarakai, iyayen kasa, muna roka don Allah don Annabi a taimaka a fitar mana da yaran nan da suka cancanta a ba su wannan maganin polio domin su samu kariya da ciwon shan inna. Muna fata za a ba mu haɗin kai mu samu nasara a wannan tafiyan.
Daga ƙarshe, ɗaya daga cikin jami'an da ke kula da harkar lafiya a unguwar ta Nasarawa, Fokal Bilyaminu, jami'in da ke kula da lafiya a asibitin kula da lafiya na matakin farko da ke Nasarawa, ya ce idan sun sami waɗanda ba sa ba da haɗin kai wajen amsar rigakafi, suna ɗaukar matakan da suka dace kuma ana samun nasara sannu a hankali, inda ya bayyana cewa kwalliya tana biyan kuɗin sabulu.
Samu nasara sau tari, domin idan muka comparing da last round abin da ya gudana last, mun samu turjiya a nan Nasarawa akalla gidaje ya kai 57 wanda suka ƙunshi yara kusan 76. To a ƙarshen ƙarshe dai wanda ba mu iya warware waɗannan matsalan ba mutum shida ne, gidaje shida ne kawai da yara guda 10. Haka akwai nasara da ci gaba sosai.
Ita dai allurar rigakafi ana yin ta ne domin kariya daga wasu cututtuka masu yaɗuwa, musamman akan ƙananan yara da ba su wuce shekara 5 ba, domin kare su daga kamuwa da shan inna.
Ina iyaye mata, wannan rigakafin ba a yi wa manya, yara ƙanana ake yi wa. Su ko yara ƙanana kaga ba za su kai kansu ba sai an kawo su, kuma amana ce idan aka kawo su aka ba su rigakafi, yaro ya tashi da ƙarfi, a ranar lahira ubanai za a ba shi lada.
Muhammad Sani Yusuf, Nasarawa.